Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala: wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah mun wayi gari Alhamis, 18 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 19 ga watan 12, shekara ta 2024. A yau kamar yana cikin burji na Usudu, yana cikin manzila ta Nasra, yana tasdisi da Mushtari, yana muƙabala da Zuhara. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 11:27 na rana zuwa ƙarfe 12:24, sai ƙarfe 6:07 na yamma zuwa ƙarfe 7:09, sai kuma ƙarfe 1:27 na dare zuwa ƙarfe 2:30. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta farkon Surata Ali Imran zuwa Inna Allaha la yukhliful mi'ad a madadin sura. Bayan sallama a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta Ya Hayyu Ya Qayyum 174, Ya Hamidu Ya Hakimu 140. Da taimakon Allah na alkhairar duniya wal akhirati, alkhairin duniya da na lahira duka, ka nemi taimakon Allah zai baka, kuma za ka samu karɓuwa, za ka samu ɗaukaka. Sa'o'in Mushtari da taimakon Allah za su kasance kamar haka: ƙarfe 6:41 na safe zuwa ƙarfe 7:39, sai kuma ƙarfe 1:21 na rana zuwa ƙarfe 2:18, sai ƙarfe 8:12 na dare zuwa ƙarfe 9:15, sai kuma ƙarfe 3:33 na tsakar dare zuwa ƙarfe 4:30 da minti 6. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin Ya Hannanu Ya Halimu 197, sai kuma Ya Mujibu guda 55. A nemi taimakon Allah cikin al'amarin da ake neman samun ijaba da kuma samun kuɓuta daga cikin duka damuwa da ƙunci dai duka Allah zai yaye. Muna roƙon Allah da ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya ga shugaba, abin da muka yi kuskure muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Yau rana ce ta Alhamis, sirrin dai shine Suratul Ikhlas hadiyya ga iyaye. Muna roƙon Allah waɗanda suka gabata Allah ya ji kansu ya gafarta musu, waɗanda muke raye da su duka